Suna yi. Amma da ana yin zakka, malam, ana fitar da haƙƙin Allah yadda aka ce, wallahi za a samu sauƙi daga talauci. Domin Allah, duk irin kukan da ake yi fa, har yanzu ba a daina cinye nama a tukuba ba. Duk kukan nan da ake, ba inda aka kasa kaza ta kwana. Duk kukan nan da ake, babu inda aka kasa motoci ba a sai da su ba. Duk kukan nan da ake yi, babu inda gini ya tsaya. Ba inda tafiye-tafiye zuwa umara, zuwa ƙasashe ya tsaya. Babu wata riga da ba ɗinkawa, babu wata mota da ba saya, ba wani gini da ba a yi. Duk tukuba tsire ya ƙare, kullum aka yanka shanu sai an cinye su. Ashe kaga talauci wasu yake shafa. To sai Allah ya ce waɗanda su ba sa ciki su taimaka wa waɗanda suke ciki. Ko? Da ana ta kukan da na je na ga mutane a layin tsire. Wallahi. Wani yana cewa kai ban sa na ce kaga layin tsire. Wani kuma yanzu shi masarar da zai ce ba shi da ita, amma wani kaga har ma ya koshi yana bin layin tsire. Tsire ana bin layi. Kafin a zo kansa yana ta haɗiyan miyau. Ka gani? Shanun da ake yanka a batu an dakatar da su, ba sa karewa. Duk inda ake bulo ka je ka tarar, duk inda ake gasa kaji ka je ka tarar. Kullum sai an siyar. Ashe kaga ba kowa ne Allah ya jarabci wasu da samu, ya jarabci wasu da rashi. To sai yake son waɗanda Allah ya ba wannan su taimaka wa waɗanda ba su da shi, sai a zauna lafiya. Amma ba a yi haka ba, kawai kai kace tun da ni na samu na tsira.